Haƙiƙa ya yi wa Allah ƙarya, ya yi wa Allah ƙarya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai gani ba. To me ya gani a nan a cikin wannan suratul Najm? Suka ce Jibrilu ne.
Hadisin
Ok, to sai mu ji hadisin ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال حدثنا يحيى قال حدثنا وكيع عن إسماعيل بن أبي خالد عن عامر عن مسروق قال: قلت لعائشة رضي الله عنها: يا أمته، هل رأى محمد صلى الله عليه وسلم ربه؟ فقالت: لقد قف شعري مما قلت. أين أنت من ثلاث؟ من حدثكهن فقد كذب. من حدثك أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم رأى ربه فقد كذب. ثم قرأت: لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحى بإذنه ما يشاء. ومن حدثك أنه يعلم ما في غد فقد كذب. ثم قرأت: وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. ومن حدثك أنه كتم فقد كذب. ثم قرأت: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك فإن لم تفعل فما بلغت الرسالة والله يعصمك من الناس. الآية. ولكنه رأى جبريل عليه السلام في صورته مرتين.
قال حدثنا يحيى، شين يحيى ابن موسى الخطي، يحيى بن موسى الخطي. قال حدثنا وكيع ابن الجراح ابن فليح الرؤاسي الكوفي، daga إسماعيل ابن خالد الأحمسي مولاهم العجلي، daga Amir shine Amir Sha'bi, daga Masruq shine Masruq ibn al-Ajda al-Hamadani. Qala Masruq yake cewa almajirin Aisha ne shi, ya ce na ce wa Nana Aisha, ya ummata, ya ummata, bi dhamm al-hamza wa tashdid al-mim umma, wa ba'da al-fawqiyya alif, ummata. Wannan ha'un sakina ne, ummata haka ake cewa. Asalin kalmar ya ummu ne, wannan ha ɗin lissakt ne, ha'u sakt, sai aka idafarta zuwa ummu ɗin, aka sa alif saboda al-istighasa, kamar mutum yana kiran sunan ne yana so a saurare shi a ji me zai faɗa. Hal ra'a Muhammadun rabbahu? Shin shi Masruq yake tambayan Aisha radiyallahu anha, shin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa a lailatul Isra'i, a daren da ake Isra'i da Mi'raji? Shin manzo Allah ya ga ubangijinsa? An ga wannan ai tambaya ne directly, saboda wasu suna cewa da annabi yayi Isra'i da Mi'raji ya ga Allah, ya haɗu da Allah, ya gan shi ido da ido. To shine Masruq yake so matar annabi kuma almajira annabi kuma sahabiya tana na Aisha ta tabbatar masa cewa annabin ya ga Allah ɗin ko bai ga Allah ba. Kuma wannan aya ta afatumarunahu ala ma yara, shin tana nufin annabi ya ga Allah ne wannan aya ta suratul Najm ko ba haka ba ne? Sai ta ce laqad qaffa sha'ri, gashi na ya miƙe. Qaffa tana nufin qama. Idan mutum ya shiga abun firgici da abun mamaki, to sai gashinsa sai miƙe, kamar yadda dabba idan ta shiga wani tsoro ko na wasu gashin ta ya mimmiƙe.
To kinaya ne ta ce akan cewa wannan firgici ne. Laqad qaffa sha'ri, ay laqad qama sha'ri faz'an ko faz'an, tsabar firgita da wannan tambaya, gashi na har ya mimmiƙe, mimma qulta, saboda abin da ka faɗa, haibatan min Allah, saboda kwarjinin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma da cewa ai wannan bai zai yiwu ba, abu ne da yake ya yiwu ba a duniya a ce annabi ya ga Allah. A'a, amma fa ba wai tana inkarin yiwuwar a ga Allah ɗin ba ne, shi dai annabi bai gan shi ba, shi dai annabi bai gan shi ba a bisa bayanin da take yi. Yawwa, saboda Mu'tazilawa ne suke da aƙidar kwata-kwata ba za a ga Allah gaba ɗaya ba, kwata-kwata ba, ko a ina ma ba za a gan shi ba, wanda wannan kuskure ne. Ta ce aina anta min salasin, kai Masruq kana ina daga wato wasu abubuwa guda uku da zan yi maka bayani. Man haddasa ka kunna, duk wanda ya baka labarin su, faqad kadhaba, haƙiƙa ya yi maka kuskure, mu kuma muna fassara shi da ƙarya a cikin zancenka, a cikin zancensa. Amma kalmar da tafi sauƙi tafi ladabi sai a ce ya yi maka kuskure, don ana fassara alkadibu da alkhata, alkadibu da alkhata'u a matsayin kuskure. Man haddathaka anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu, duk wanda ya gaya maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa a daren Isra'i da Mi'raj, duk wanda ya gaya maka haka faqad kadhab, a hakika ya yi kuskure, ya yi kuskure. A riwayar Muslim ta ce faqad a'zama ala Allahi firyata, ya girmama kirkira da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, lalle kan annabi bai ga Allah ba. Kaga dai wannan ai ta ba da amsa
Ƙwarai kuwa.
ƙarara a fili. Da haka waɗanda suke zuwa da sunan yabon annabi sallallahu alaihi wasallama ko da sunan bege ko masu waƙa, mutum yana waƙa yana yabon annabi yana cewa annabi ya ga Allah, to ya je ya ƙara karatu. Kuma shi annabi ana yabonsa ne da abin da ya tabbata a nassi,
Qur'ani da hadisi.
abin da ya tabbata, abin da shi ya faɗa ko abin da sahabbai suka faɗa ko abin da Qur'ani ya faɗa, to sai ka yabe shi da wannan. Amma ka faɗi maganar da babu ita kuma ka ce kana yabon mutum, kaga ai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Akwai wuce gona da iri. Kuma shi annabi ba a masa yabo irin na maroƙa, ba ya manzo Allah yabo irin na maroƙa. Shi ka san maroƙi zai iya maka ƙarya, ya gaya maka magana kowa ya san ƙarya ne, kuma ka ɗauki kuɗi ka bashi.
Kai ma ka san da ke gaya maka.
Kai da ya gaya ma ɗin, kai ka san ƙarya ne. Yanzu yana cewa zaki, zaki ka fi kowa, zaki. To kai zaki ne? Kai ka san kai zaki ne? Sannan kuma haka ne kai ka fi kowa?
What is good da me?
Ha?
What is good da me yake?
Ba haka ba ne. Ko ya ta faɗin wasu maganganun da kai fa baka yi ba, ana faɗa kuma ka zare kuɗi ka bayar. Naka kula, janibin annabi babban janibi ne, ba wanda ya kai shi.
Ba wanda ya kai shi.
Matsayin manzon Allah muna nan a matsayinmu na musulmi dole mu kare darajar annabi da mutuncinsa, kuma annabi ya fi ƙarfin a yi ƙarya wajen yabansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
A to abin da yake yana da shi na gaskiyar, to me za a yi ƙarya? Sai wani ya zo kawai bai yi karatu ba, bai ilimi ba, shi mai ko sha'iri ne shi, sha'iri ne shi, mawaƙi ne, wai mai waƙe annabi ne. To shi annabi sai ka waƙe shi bayan yaban da Allah ya masa? Ko annabi yana buƙatar waƙan wani mai waƙa?
Ko masu masa waƙan, waƙar ta ƙara mai daraja ne? Shi da baya son waƙa, musamman irin wannan waƙan naku, kuna yaban annabi kuna kaɗa piano da ganga, kuna yaban annabi, 'yan mata suna rawa a gaban ku. Wannan shakiyanci ne ai wannan. Ana kiran manzon Allah, yarinya budurwa tana kaɗa ƙirjinta, tana kaɗa jikinta,
Wani soyayya ce ga annabi.
kuma wai a ce wai ana sa annabi. To law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Idan soyayya da kake wa annabi da gaske ne, ai da ka mai da ba annabi ya hana kiɗa da waƙa ba da rawa. Annabi bai ce yarinya ta saka hijabi ta lulluɓe jikinta ba. Al'amura sun lalace, son gaskiya, son gaskiya ya wahala, ba a son gaskiya. Sai a fito da sunan yabon annabi da sunan ƙaunar annabi, mutane su je su ɗauko motoci da kayan kiɗa. In za ka yabi annabin, za ka nuna kana son annabin, sai kayan hayar mota da kayan kiɗa. Me bambancin ka da karuwan da suke tallan omo da wanda suke sai da sabulu? Ba su ma haka suke yi ba? Su ɗauko kayan kiɗa a mota, su saka kiɗa suna rawa suna tallan wannan annabin. Za ku rinka tallan su da kiɗa da waƙa da 'yan mata?
Ya fi ƙarfin haka.
Annabi ya fi ƙarfin haka. To amma abun damuwa shine wai mai wannan abun wai shine zai zagi wani, wai ya ce wai wani bai san annabi, wai kuma shine ke san annabi.
Wai ko shi ke sa annabi.
Su kuma mutane da yake kwakwalansu gashi gashi, ya shi wannan zai so annabi? Wallahi wani hoto da wani bawan Allah ya turo mini ana wannan taron nan, wai ƙauna annabi, ana sa annabi, abun bai zai gani ba. Malam, har wani yaro zuwa yake bayan yarinya budurwa fa yana ƙoƙarin rungume ta, ana ihu ana rawa, ko duk kowa yana gani a waya. Ku daina yaudarar mutane, kuna halakar da jahilai, kuna batar da su, kuna cutar da su. Wannan shine son annabi? Wannan ku toshe hanya, ku tsare hanya, ku ta yin abin da kuka dama, ba malami a ciki, jahilai ne kurin.
Namiji ya shigar mata, mata su shigar maza.
Namiji ya shigar mata, mata su shigar maza. Namiji wai kaga yayi kitso ba wai a layin yaban annabi, namiji ya kitso ba, ana ɗaukan hotonsa. Mace ta sa fitin kaf tana kaɗa ƙirjinta tana rawa, ya Rasulallah, ya Rasulallah. Ba dan Allah, wannan rena annabi ne wannan.
Allah ya sauke.
Da haka ku samari matasa ku gane cewa darajar manzon Allah ta fi ƙarfin haka wallahi. Kuma malaman bid'a, ku ji tsoron Allah, ku gaya mutane gaskiya don Allah, ku daina halakar da mabiya.
Gaya mutane gaskiya.
Ku kira ku yi musu faɗa, tunda aƙidar ku ne, kuna ganin abin da kuka yarda da shi ne. To in sun ɓata, sun yi wani abin da ba ku so, ku yi musu faɗa, ku hana. In za a yi taron, in suka taho da wannan, ku hana. Me na fito da 'yan mata balagaggu su hau titi a gaban mota suna rawa, tana kada jikinta, ana kuma ɗaukanta a hoto, kuma a je a nuna wa duniya cewa wai ana son annabi wai.
Maganganu na batsa malam marasa daɗin ji.
Maganganun batsa marasa daɗin ji, wanda babu mutunci babu kima a ciki.
Marasa daɗin ji.
Wai wannan, wai wanda yake wannan abun, wai mai yin wannan, wai shine wai zai ce wai ya kai ƙaran wani malami wai na sunna, wai ya taɓa daraja annabi. Allah shi ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama matsayinsa, kimarsa ta wuce wannan. Duk duniya ba wanda yake son annabi irin Ahlus sunna. Duk duniya ba mai kare manzon Allah irin Ahlus sunna. Su suka rawaito hadisan falalarsa, hadisan darajarsa, su suke karantar da mutane ilimi kullum, ba kiɗa da waƙa ba. Duk inda malaman sunna suke karatu ne, hadisi, Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, qala Rasulullah, qala Rasulullah, ba dai waƙe waƙe ba da wani diwani da wani waye ba. A sunna, ilimi, Qur'ani, hadisi, wannan shine son annabi na gaskiya, a yaɗa da'awar annabi. Amma don a hana mutane su saurari malaman sunna, Sai a ɓata su, sai a zage su, sai a ce a'a, waɗannan maƙiya annabi ne.
Don a kwantar da hankalin su a kansu.
Tarihi ya nuna cewa waɗanda suka fi kowa karantar da hadisan annabi su ne Ahlus sunna, da jiya da yau gaba ɗaya. Don Allah samari matasa ku zama wayayyu, amfanin ilimi aiki da shi. Da haka ina jaddada muku, manzon Allah ya fi ƙarfin a yabe shi da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da ƙarya, ya wuce wannan. Wanda bai da shi ne za a yi masa wannan, wanda yake da shi ɗan gatan Allah, Allah ya gama masa komai. Kuma annabi ya fi ƙarfin ƙazaman mutane su zo su wai su ne wai za su nuna suna son shi. Masu tsoron Allah, masu bin Allah, masu bin dokar Allah, masu bin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ciki da waje, waɗannan su ne za a ce suna yaban annabi da gaskiya. Don haka samari matasa ku waye kuma ku gane wannan ba shi ne son annabi ba, wannan ba shi ne son annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abubuwa guda biyu kaɗai sun ishi mutane wa'azi a duniya.
Shi ne na'am, eh,
Ci abubuwa guda biyu kaɗai sun ishi mutane kawai su gane cewa manzon Allah sallama wani mutum ne wanda yake daban. Duk kiran sallar duniya sai ya kira shi.
sallallahu alaihi wasallam. To ka ji malam,
Duk tada iƙamar duniya sai ya kira shi.
ka gani
Duk satayyar duniya sai ya kira shi.
ƙwarai
To wanne yabo kake so wanda ya wuce abin da Allah ya fara da shi?
sama da wannan, wallahi wallahi wallahi. To malam, mutane ne malam an jahiltar da su, an hana su su yi karatu na gaskiya na ilimi. Abinda dan uwa yake faɗa shine ya ishe mu mu sani cewa annabi bai da buƙatar wannan abubuwan da ake yi na shedanci da shakiyanci, matsayinsa da darajar ta wuce wannan. Yanzu duniya za ka iya faɗan iya adadin kiran sallan da ake?
Kuma ba.
Duk wani kiran sallah da za a yi a duniya sai ya kira annabi. Akwai yaban da ya wuce wannan? Duk wata iƙama da za a yi a duniya, inda ɗan adam zai yi iƙamata sala, to sai fa ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana da wani yaban da ya wuce wannan? Duk attahiyatu da musulmi zai zauna ya kada yatsansa zai attahiyatu lillahi a cikin tahiyya, ba sai ya kira annabi ba. Duk mutumi, kowane mutum guda ɗaya, wannan ni kaɗai, kai kaɗai. To yanzu wanda Allah ya masa wannan shine yake buƙata wai zaka yabe shi, wai ka zo kana kiɗa a titi, kana bayyana tsiraicin 'yan mata,
Mun ce ku yi salati gare shi, ni ma ina masa salati.
kana ɗebo 'yan daudu. Yanzu za ka iya ga adadin salatin annabi da ake kafin mu sallah asubahin nan mun yi, a cikin tahiyya mun yi, ba mun gama sallah mun yi, yanzu nan muna karatun nan sai mun yi, duk inda muka kira hadisi sai mun ce sallallahu alaihi wasallam. Shine yaban ai, shine yaban. To sai ka mai waƙa? Me ya aikin ka? Wallahi ni sha'irin Annabi Muhammad ne. To wai saka? Ko Hassan bin Sabit da yake yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai ba yabo ne na fita daga nasi ba. Abinda Qur'ani ya tabbatar ne, abin da Annabi ya tabbatar, abin da hadisi ya tabbatar yake maimaitawa. Bai zo da wani abu bako daga gare shi ba, kuma bai zo da sabon Allah a ciki ba, kuma bai ɗauko ganga ya haɗa ba a ciki. Ita kuma ganga duk inda ka ga ganga akwai shaiɗan a ciki. Ganga ba?
Ba ga 'yan matan nan guda biyu da suke waƙa suke cewa ya alamu ma fi gadin.
Eh, ƙwarai kuwa.
Take kira su, take kira
To ai wannan sunna kenan, dan Allah ya nuna maka shi annabi baya bari akan kuskure. Wasu sun zo suna yaban manzon Allah suke ce ya alamu ma fi gadi, ga annabi wa fina nabiyyun ya alamu ma fi gadi, a cikin mu akwai annabi ya san abin da zai faru gobe. Take ya ce dakata, karki sake faɗan wannan kalmar.
ya alamu ghaiba illallah.
La ya'lamu al-ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Kaga wani ayyabansa aka yi, aka ce ya san abin da zai faru gobe. Take ita haka birki ga wanda yake faɗan haka din, ya ce kar ka sake faɗa, ni ban san gaibu ba, Allah ne ya sani. To sai mutum ya zo ya kirkiri maganar da babu ita, ya ta faɗanta, kuma an masa inkari ya ce ai ba a so annabi. Ku karanta littafan sunna, ku Saurari malamai Ahlus sunna su yi muku bayani na gaskiya da gaskiya akan daraja da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma da shi ne mutum zai samu kusanci da Allah, ya samu matsayi a wajen Allah. Nana Aisha take cewa lallai duk wanda ya gaya muku wannan ya yi kuskure.
Fa'aru
Thumma qara'at, sai ta karanta tana kafa hujja, wato bi tariqil istinbat kenan. Allah yana cewa la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir, a cikin suratul an'am aya ta 103. Shi Allah al-absar gannai, ganunnuwa, jam'i na basar, ba sa iya riskar shi. An gane? Kamar ya ba sa iya riskarsa, ba sa iya idrakinsa gabaki ɗaya shi Allah Tabaraka wa ta'ala. La tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Shine yake riskan dukkan gannai, ma'ana duk wani gani Allah ne yake ganin sa, amma kai baka da ido da zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, baka da wannan idon alaihi salatu wassalam da zaka iya ganin Allah ne, amma shi Allah zai iya gane ka daga komai naka ɗaka da wajenka gaba ɗaya. Huwa al-latiful khabir. A riwayar Muslim ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan walaqad ra'ahu nazlatan ukhra ta cikin suratul Najm ɗin nan. Ita ta tambayi annabi, sai annabi ya ce inna ma huwa Jibril, ai Jibrilu ne. Annabi ya gan shi, ra'ahu din, ma'ana annabi ya ga Jibrilu, ba wai annabi ya ga Allah ba. To masu fassaran a kuskuren da suka samu sai suke fassara walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, suka ce ai ya ga Allah. Da wannan ayar suka dogara cewa annabi ya ga Allah.
Lokacin nazlatan ukura ma ai ya kawo da zancen nazlatan ukura ya
Eh, to nazlatan ukhra ka gani ya kauda zancen cewa Allah din ne.
ya kuma ba zai kuma zuwa ga Allah.
Da haka inna ma huwa Jibril, inna ma huwa Jibril. A wajen Ibn Mardawayhi cewa ta ya Rasulullahi hal ra'aita rabbak? Malam ka duba kamar nan Aisha ta san za a yi sabanin nan. Ta ce ya Rasulullah, shin kaga Allah, kaga Ubangijinka? Hal ra'aita rabbak? Yace la, inna ma ra'aitu Jibril munhabitan. Na ga Jibrilu ne munhabitan, yana gangarowa. Shine ma'anan nazlatan ukhra, yana saukowa, yana gangarowa daga sama daga Jibrilu. Jibrilu ya gani. Kuma ganin Jibrilu ma shi ma wani abu ne babba, don ba a ganin sa kullum a yadda halittarsa take, kuma yadda za mu zo mu bayani. Ina fata ana fahimta.
Kuma mala ai ganin Allah ba ƙaramin lamari ba ne ba, dan da a ce ya gan shin ai ba za a zo da siga ta irin wannan sigogin da sigar cewa ta yi ƙulo za wuce
Ƙwarai kuwa, sosai ma malam, sosai. Ganin Allah ai babban abu ne ai. Inda a ce annabi ya ga Allah ai ba za a yi ta wannan tambayar wani na Aisha ba.
a zo ana tawili akan
Ai abu ne balo-balo, ai abu ne fili. Na haka yi mata ma tambayoyin nan yana nuna cewa kenan akwai shakka akan annabin ya ga Allah ko bai gani shi ba.
subhanallazi asra bi abdihi, kaga zance ne ya zo yi magana.
Ƙwarai kuwa Allah ya yi Isra'i da shi, kaga yin Isra'i da shi bai nuna cewa ya ga wannan ba. To wannan kenan.
Amma kana li bashar
وما كان الله وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. Bai dace ba ga wani mutum Allah ya magana ci gaba da gaba, haka Allah ya faɗa, sai dai wahayi a aiko da Jibrilu, wato ya aiko da Jibrilu ya masa wahayi, ko kuma aw min wara'i hijab, ko kuma ta baya, ta bayan hijabi kenan. To wannan kenan. Duk da cewa akwai riwaya da Ibn Abbas, Allah ya masa rahama, ya saba wannan fahimta tana na Aisha. Suka ce ihtijajuha bil ayati khalafaha fi Ibn Abbas, kamar yadda ya zo daga cikin Tirmidhi daga Ikrima ya ce ra'a Muhammadun rabbahu, Ibn Abbas ya ce Muhammadu ya ga Ubangijinsa sallallahu alaihi wasallam saboda wannan ayar a fahimtarsa. To amma ai ga Nana Aisha,
Ta fi shi kusanci.
ita kam ƙarara ta tambaye shi baka da baka, kaddara ma Ibn Abbas ya faɗa. To ita shi ai Ibn Abbas ba annabi ya tambaya ba ya gaya masa, fahimtarsa ne ya faɗa. To ita kuma mai tambayan manzon Allah ta yi, kuma shi ya ba ta amsa.
Shi kuma ba ta amsa.
Saboda ka koda wani zai zo ya kafa hujja da maganar Ibn Abbas cewa magana a cewa annabi ya ga Allah, to magana Aisha ta fi ƙarfi.
Magana Aisha ta fi ƙarfi.
Allah ya mata rahama. Ta ce man haddathaka annahu ya'lamu ma fi gadin faqad kadhab. Duk wanda ya gaya maka cewa wai annabi ya san abin da zai faru gobe, ba shine gaibu ba? To a nan fa malam ake ta rikici da yan bid'a,
Duk biyun nan ma malam.
ake ta rikici da su, su wai dole wai a ce annabi ya san gaibu. To gashi a hadisi a cikin Bukhari, Nana Aisha ne ta ce duk wanda ya ce annabi ya san gaibu ƙarya yi ko ya yi kuskure a cikin maganarsa. To wai dan Allah magana wa za mu ɗauka?
Haka alƙali.
Sai mu ajiye magana mata annabi, mu ajiye hadisin da ya zo cikin sahihil Bukhari, sai mu ɗauki ra'ayinka don san zuciyanka.
Ga can aya ta wala law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khayri wa ma
Ga Qur'ani, walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhairi wa ma massani as-su.
lastakthartu in ana illa
Annabi ya ce da na san gaibu, kaji ba, da na san gaibu da na yawaita yin alheri sama da yadda nake, kuma da na san gaibu ba wani abu mummunan abu da zai same ni, dan ku sai na kauce masa.
lasta kuma masani su in ana illa nadhirun wa bashir.
Ya ce in ana illa nadhirun wa bashir li qaumin yuqinun. Ni mai gargaɗi ne, mai bushara ne. Yanzu wannan annabi bai ba da ansa ba akai,
Allah
Allah bai ba da amsa ba akai. To sai wani ya kauce wannan gaba ɗaya,
zai ɗauko dalili mara
ya ɗauko wasu maganganu, ya ɗauko magana wani mawaƙi, ya ɗauko ra'ayin wani, sai ya zo ya dage kuma a yi ta faɗa. Ai sun zagi annabi, sun wulaƙanta annabi, a cewa ba suke ba bai ga Allah ba. Malam kana bayyana jahilcinka kamar baka karatu. Ai duk wanda ya buɗe littafi ya yi karatu ai ba zai faɗi wannan magana ba. Abun tausayi mutum ya rinka bayyana tsiraicinsa kowa yana gani. Wanda ma ka ce ai wasu sun ce ya gan shi, wasu sun ce ba su gan shi ba, bai gan shi ba.
ka zo da ilimi.
Ka zo da ilimi kuma kar ka yi faɗa, kada ka yi faɗa. To manzon Allah bai san gaibu ba, Qur'ani ne ya tabbatar bai san gaibu ba, matarsa ta tabbatar bai san gaibu ba, shi ma ya faɗa bai san gaibu ba. Shikenan, da haka in za a yabe shi kar a yabe shi da abin da fa babu shi, kar a yabe shi da abin da ya kore wa kanshi. Nana Aisha ta ce dalilin da zan gaya muku cewa manzon Allah bai san gaibu ba, ta ce gashi Allah yana cewa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ai ba wata rai da ta san me za ta aikata gobe, me zai faru gobe, ba wanda yanzu duk ba gamu a yau ba, wallahi ba wanda ya sai faɗin abin da zai faru gobe.
Taksir. Kuma yanzu an jima malam.
Na'am,
In an jima ma ba gobe ba in an jima nan da minti 5 ko 1.
ba ma gobe ba, an jima ba. Ta karanta ta ce Allah ne ya faɗa. Kowane bawa yana ce wannan nafs din ai.
Wala dole ne kira.
Shi ilimi daɗi ne da shi, in mutum ya fahimci sai ya huta, ba zai shiga cikin hayaniya da rudani ba. Amma duk wanda bai zauna wajen malamai ba ko kuma yake bin son zuciya, ko shi malamin ne amma yana da ra'ayi, yana da wata bid'a da yake goyon bayanta, to za a sha wahala da shi.
Gaskiya ne.
To shi yasa kuma malamai suka ce a nesa da sauraron yan bid'a. Duk malamin da ka sani dan bid'a ne yana yada bid'a, to kai taka tsantsan da sauraron sa don zai iya halakar da kai.
Saboda shi dan bid'a yana ɗauke da son zuciya ne. Yanzu zai danne abin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, ya ɗora mutane akan son zuciya da ra'ayinsa. Ko a ce masa annabi ya ce kaza, sai ce mu ba haka muke yi ba. Kaji ba?
Subhanallah.
Ko amma ce manzo Allah ya ce kaza, ce mu iyayenmu ba su koya mana wannan ba.
Ma wajadna alaihi aba'ana.
Ko a ce ai annabi abin da ya karanta kenan, ce mu ba tarbiyyar mu ba kenan, mu ba ma wannan kai, mu ba a mana wannan a nan. A kaga wannan ba ilimi ba ne, wannan ra'ayi ne, wannan son zuciya ne. Kuna ganewa? Wa man haddathaka annahu katama faqad kadhab. Duk wanda na Aisha ta ce duk wanda ya gaya maka cewa annabi ya ɓoye wani abu, ma'ana katama shay'an mimma umira bi tablighihi, ya ɓoye wani abu da aka yi umarni ya isa da shi, gaskiya wannan mutum ya yi ƙarya. Annabi bai ɓoye komai ba kafin ya bar duniya, sai da ya faɗi komai. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Cikin ma'ida Allah ne ya umarci shi ya isar da abin da Ubangiji ya sauka mashi.
Ana zancen gwamnati mai sani.
Dan bai yi ba to bai isar ba da sako. To kuma muna tabbas annabi ya yi, dan kafin ya bar duniya sai da ya shela a duniya a hajjinsa na ban kwana, ya ce ala hal ballagtu, na isa muku da saƙo? Suka ce ƙwarai ku ka isar. Ya ce Allahumma fashhad, ka shaida. To ya wani zai zo ya ce annabi ya ɓoye wani abu bai faɗa ba, kai kuma sai ka zo ka ƙirƙiro wa mutane wani abu ka ce wai su wannan abu wai ibada ne, wai wannan wani zikiri ne yana da wani lada, amma fa annabi bai yi shi ba, amma fa sahabbai ba su yi shi ba, a kaza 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 ka kawo mutane. Wannan shine gabar da ake rikici tsakanin yan bid'a da Ahlus sunna. Su Ahlus sunna sun ce tunda annabi bai yi shi ba, kuma annabi bai ce a yi ba, kuma ba a samu a rubutu cewa yana da kyau a yi ba, to dukkansa in dai da sunan addini ne, to ba za a ɗauko shi a kawo wani a ce ya yi shi wai ya bauta Allah da shi ba. Shi kuma matsalar ɗan bid'a kwashe-kwashe ne da shi, motar ɗiban shara ce, komai ta samu ɗiba za ta mai amfani da mara amfani. To sai ya ɗauko sai ya kawo, a ai wannan yana da kyau. Su zo su yi ta raba mutane wasu salatai, suna sa wa salatin lada wanda za ka gama lissafi ka bincika duk takardun duniya babu inda aka rubuta wannan ladan wannan salati da suka raba mutane.
Kai, abin da bai malam.
Bai yi ba. Abu na addini ya za ka zo ka ƙirƙire shi kuma ka sa masa lada? An yi magana haka malaman mu suka gaya muku. To su malaman naku musharri'una ne, masu shar'antawa ne? Ai ba masu shar'antawa ba ne. Ba malaman ku aka ce mu bi ba, annabi aka ce mu bi, Allah aka ce mu bi. Ga wannan salati, ga wannan wuridi, ga wannan zikiri, idan ka yi shi za ka shiga aljanna tare da annaba 70 kafada da kafada. Haba malam, haba malam, haba malam, ka yi magana ta hankali malam.
Wane kai?
Mutumin wannan zamanin da aka bashi wani wuridi, ka bashi wani zikiri, wai kafada kafada da kafada za ka je shiga aljanna shi da annabi?
Har ina annabi ne wannan.
Wannan ai raina annabi ne. Annabi wasa ne? Ma'ana matsayin ku ɗaya tare za ku shiga? Ko ga ana zo ana raba wasu ne, wannan ana so a yi miliyan 100, wannan miliyan 70, wannan kaza. Ku daina ƙarya, kuma ba yi kuke ba. Kuma shi ma ɗan bidiya dama yadda za ga illa ɗan bidiya, yawanci abinsa fa gangan ne. Yawancin abinsa gangan ne. Ka san me? Kawo salatin annabi goma goma, kana farawa ɗaya. Ya kafi ya shafi 33, ba kai uku ba. Ya latifu 19, ba kai biyu ba. Tahiya iya salihina kashi uku, ba kai ɗaya ba, ko rabi ba kai ba. Ita kawa kuma a gama a shafa fatiha tashi. Ku daina yaudarar mutane, ku daina ƙarya. In za a yi salatin annabi goma goma, to a tsaya a yi goma goma a irge.
Malam can suka idan ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa sallim suka ce sau 10 ka gama.
To ka ji wata riwaya, wai da aka yi magana wani sai ya ce ai ku ni ganewa ne ba ku yi ba. Da aka ce salatin annabi goma goma, da kuka ga ko ɗaya ba a gama ba, aka ce aka ƙaro wani wuri din, ai abin da ake nufi in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, sai ka ce Allah goma.
Sai guda ɗaya.
Shortcut kenan. Haka wannan wasa da addini ne wannan. Dan Allah in tambaye ku, ba a yi? Amma fa ba wanda zai musu magana. Kuna kallo ake ɗaura muku aure da wannan shirbicin. Ya za ka ce wa mutane su yi salatin annabi goma goma ko ƙwaya uku ba su yi ba? Ka daɗa ƙaro musu wani abu. Ka ga daman ba yi ake yi ba. Ko wani mutum ya zo ya ce ma wai shi zakiru ne, kullum carbi a hannunsa, amma idan ya zo da carbi ja ɗaya sai ya ja guda 10. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wani cewa ya a ai al'amura komai akwai sauƙi. Me sauƙin? Yace da ka jawo ka samu wannan lada ne ka ɗan shafa kansa ka yi 33. Kana daɗa jawowa, ka san akwai liman akwai ladan a cikin carbi. Kana jawowa alhamdulillah dai ko a carbi dai liman ya fi ladan ko bai fi shi ba? Bai fi shi ba? Liman shine babba, ladan shine ɗan wannan guntun. Wai da ka jawo fi kana shafa kan ladan ka yi 33, fi kana can ladan shafa kan ladan ka yi shortcut kenan.
In ka shafa kan liman ko kai ɗari ke.
In ka shafa kan liman kuma ka yi 100. Yanzu dan Allah wannan daidai ne? Ba daidai ba ne. Ba mu gaya wa kanmu gaskiya, mu daina yaudara. Mutum ya zo ya ce Alhaji za a yi maka saukar Ƙur'ani sau 500, za a sauke ma Ƙur'ani sau 500, a gama ciniki a baya. Shi Alhaji mai son Allah ne ya yarda za a yi masa wannan in an karɓa. Sai ya buɗe ya gama. Da ya karanta ayar farko wani cewa yake ai ba ku gane ba ne, ai abin da ake sauka, abin da ake nufi irin wannan saukar. Kana duba ayar duk shafin da ka buɗe kana hango ayar ka gama kawai kawai dimnan ka karanta, sai ka ja, sai ka ta juye shafi, ka ta juye shafi, shikenan ka gama. Masu ƙoƙari ne zai karanta aya ɗaya ta sama, aya ɗaya ta ƙarƙashin shafi, sai ya juya. Yanzu nan ba yaudara ba ce. Kuma an yi magana ku ce ba a son Ƙur'ani, an hana mutane bin Allah, an yi waye. To irin waɗannan abubuwan a gyara su. Muna yin wa'azi ne don me? Don a gyara. Na san ba a jin daɗi, za a ji ɓacin rai, amma kada mu rinƙa tafiya akan yaudarar kanmu. Kuma yanzu da ka zo wuridi, ka zo za ka raba ana wani taro, ka zo kana lissafo waɗannan wuridan ka ce ayi. A ina aka ruwaito maka aka ce ayi? A ina aka ce an zo za a yi addu'a ka sa mutane su karanta tahiyya iya salihina? Su sauran me ya ƙare, me laifinsu da ba za a ƙarisa ta ba?
Kuma salatin annabi ne ga addu'a malam.
Kuma salati annabi ne ƙarshen.
Sale sale.
Sai a ce tahiyya iya salihina kadai
An hana ka salatin annabi a cikin tahiyya.
ko iya baki salihina. To shi wannan waya ce ai? Ya latifu, ya latifu.
129.
129. Wannan 129 daga gonar waye? Waye faɗa? Wallahi baya cikin riwaya. Duk littattafan mun nan na fiqh da za ka karanta, wallahi ba ka taɓa gani. Ka gani kusa kusa dai wannan shine mutane suke karanta ko ba za ka taɓa ganin an yi haka ba. Menene sunna? Abin da yake a sunna, ku ce wa mutane sallu ala nabi. Jama'a ku yi wa annabi salati. Mai biyu yayi, mai uku yayi, mai 10 yayi, mai 20 yayi, mai yi yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma liman ɗin da ya ce ayi, yayi iya da zai yi. Kaga baka ce wa mutane iya kaza ba. Kaga ka ce sallu ala nabi. Kaga baka ce guda nawa ba. Shikenan an gama kai addu'o'inka. Ka karanta Qur'ani kai tabarruki da shi shikenan.
In kai dubu kai miliyan salatin annabi kai malam dubu ko miliyan kai miliyan kai ba mu cewa dan ba mu cewa dan me kai.
In kai dubu kai miliyan ko nawa kai ko ma me kai wannan naka ne. Ba wanda zai ce dan me kai.
Wani ya baka umarni ba.
Wani ya baka umarni ya ce ka zo ka yi kaza ka yi kaza. Mu abin da muke faɗa duk abin da ya shafi ibada ba a cewa wani ya yi shi ba hujja babu dalili. To inda ake buga rikicin kenan. Su sun yarda da kwashe-kwashe, ku sa mutane malami kurin ya zauna ya riƙe carbi ya ta ba da umarni, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. In ana yin addini haka, ai da ba mu zo haka ba. Me za a yi? A tsaya akan nassi, a tsaya akan Qur'ani, a tsaya akan hadisi, a tsaya akan maganar Allah. Yanzu in tambaye ku da Allah, wannan waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da ake a titi da sunan ana son annabi ana ƙaunar manzon Allah a watan Maulidi, Don Allah akwai shi a ƙawa'idi, akwai mai ahalari ya ce a yi, akwai a Ishmawi, akwai shi a Iziya, akwai shi a Risala, akwai shi a Askari. Duk wani littafi na duniya ba za ka gan shi ba. To su Ahlus sunna in kaga sun yi abu, to akwai nassi da ya ce a yi. Kana yin wani abu Ahlus sunna babu dalili, za a ta kira ka ana cewa wannan fa daga ina, Komin girman ka.
Ko mun girman ka.
Wallahi yanzu ko a karatun nan ba muna yin karatun nan ana ji ba, yanzu da zan kuskura in ce muku ku yi wani abu, yana fita za a ce waya malam wannan abun daga ina? Wallahi da zan kuskure yanzu in ce ku yi wani abu, in ba da umarni a yi wani abu, babu shi a littafi Wanda babu umarni, malam daga ina?
Wanda ba umarni.
Malam waye ce ai wannan? A ina aka samu wannan? Ko za a sanar da mu inda aka binciko wannan karatun? Wallahi haka za ka ja rubdugu. Saboda me? Aqidan mu ta ginu ne akan a gaya wa mutane daidai, kuma a gaya wa mutane abin da aka karanta a littafi wanda wasu malamai magabata suka faɗa suka ce gashi ai wannan abu.
Qala Allah qala Rasul.
To da haka ake gina da'awar sunna. To shine zaman lafiya. Amma shi dan bidiya a ba a tambayarsa, ku je ku yi kawai. Su cewa ma suke duk wanda ya zo yi wa malaminsa tambaya to ba zai rabauta ba.
Ya yi kunya.
Malami ya zo ya ce kaza, ka zo ka je kana tambaya, sai ce wannan ai ce wannan yan ƙarshen zamani marasa kunya.
Ko ga Qur'ani ya ce yasalunaka yasalunaka yasalunaka.
Amma ga Qur'ani duk ya ta magana yas'alunaka yas'alun, suna tambaya. Qur'ani ne ko ya mana tambaya. To jama'a, wannan shine bambanci tsakanin da'awa ta sunna da kuma da'awa ta bid'a. Abun a fili yake karara. To shi yasa sun samu dama su ta zagin malaman sunna, su ta zagin da'awar sunna, saboda suna ɗora mutane ne akan me? Akan ra'ayi, akan son zuciya. Su kuma malaman sunna kullum ƙoƙari suke yi su ɗora mutane akan gaskiya, akan daidai. Amma fa ba wai ba sa kuskure ba ne malaman sunna, suna iya kuskure. Idan mutum ya kuskure sai ya zo ya gyara. Na ce kaza, na yi kuskure. Mutane na fassara kaza ba daidai ba, na yi kuskure. Mutane na gaya muku kaza a fatawa kaza, na yi kuskure. Duk littattafan sunna a ciki suke da malami ya bayar da fatawa ya kuskure ya gyara. Dama haka dan adam yake, kullu bani adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun.
Qala shaykh fil qadim.
To wannan shine da'awar Ahlus sunna, shine fahimtar sunna. To shi yasa shi Ahlus sunna kuma duk inda ya sa gaba hakan dai zai ta tafiya, ko babansa baya so, ko kaninsa baya so, ko mutanen unguwa ba sa so, shi dai yana kan daidai ne, yana kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ko kan hanyar annabi.
Allah ya gane da mu. Don haka
Wannan tasowa ake akan zancen yan bidiya, zancen gaibu, suna kafa dalilai da cewa annabi ya sanar da cewa wai sun ƙarni zai zo.
wani yana turo takarda cewa daga cikin abubuwan da 'yan bid'a suke magana akan cewa annabi ya san gaibu, ai manzo Allah ya yi bayani a cikin sahabin akan sahabbansa irin Uwaisul Qarni cewa zai zo su nemi gafara a wajensa, wai idan bai san gaibu ba to ya zai faɗa haka?
Sai kafa hujja akan suna.
Shi kansa wannan magana ai jahilci ne. Menene gaibu? In an ce gaibu, abin da yake ɓoye baka san shi ba. Wannan magana da annabi ya faɗa, ai Allah ne ya masa wahayi ya sanar da shi,
Wa ma yantiqu anil hawa.
ya ce abu kaza zai faru ka gaya wa mutane. To ai bai zama gaibu ba.
Wa ma yantiqu anil hawa.
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu.
Illa wahyu.
Ai da Allah ya riga ya manzo Allah baya magana kan son zuciya. Shi duk abin da ya faɗa wahayi ne. Duk abin da annabi ya yi bayani to kenan ya fita daga abin da me ma'ana gaibu, abin da ba wanda ya san shi sai Allah. To wannan maganar Uwaisul Qarni zai zo ayi kaza ayi kaza, to yanzu za mu ce ba wanda ya san shi sai Allah? A'a, Allah ya sanar da annabinsa ya sani. To kaga ya tashi daga sunan me?
Annabi ya san shi kuma sanar da mutane.
Kai jama'a, akwai dalilai da yawa a aikace da za su nuna maka annabi bai san gaibu. Yanzu dukkan mu mun karanta hadisin arba'una hadisi, muna tashi abin da muke koya shine ne hadisin arba'una hadisi.
Hadisi ne kai
Yanzu ba Jibril ya zo ya annabi tambaya ba, ya ce sun tattauna da mala'ika Jibril mata sa'a,
Mata sa'a. Mata sa'a.
yaushe za a tashi alkiyama?
Mal mas'ul.
Waye ya tambayar?
Jibril.
Waye ya ce mal mas'ulu an habi a'lamu min as-sa'il?
Annabi.
Manzo Allah ne ya faɗa ko? Me ma'anan mal mas'ulu an habi a'lamu min as-sa'il? Me ma'anar shi?
Yadda mai tambaya da wanda ya tambaya duk sun yi tarayya wajen rashin sani.
Ka faɗa su ji, kar a ce ni ne na faɗa.
Allah shi gafarta ba. Da wanda ya tambaya da wanda aka tambaya da wanda aka tambaya duk sun yi tarayya wajen rashin sanin wani lokaci.
Da wanda yi tambaya da wanda aka yi tambaya sun yi tarayya wajen rashin sanin me. In tambaye ku, kiyama ba gaibu ba ne? Ba Allah ya faɗa ba wa ma yas'alunaka anis sa'a, Qur'ani ne ma.
Yas'alunaka 'anis sa'a. Yas'alunaka 'anis sa'a.
Wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. To tunda tashin kiyama gaibu ne, in kuma har annabi ya san gaibu, to me yasa da aka tambaye shi bai ba da amsa ba? Sai ce a'a, sai dai a faɗi alamominta, amma ranar da za a tashi kiyama a ce a shekara kaza ne lokaci kaza, ni ma ban sani ba. Abu na biyu, yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya shiga wata damuwa ta Aisha.
Ta Aisha ta
Mun karanta da ku a nan hadisin Bukhari, hadisin ifki. Aka yi wa Nana Aisha sharri, aka tafi yaƙi, aka dawo, ba a dawo da ita ba, ashe an samu matsala, an manto ta. Aka taho, munafikai suka yi ta yaɗawa a Madina cewa ai wani ne yake banta da ita, ya lalata da ita, wal iyazu billah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gari ya ɗauka har sai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tashi ya huɗu ya ce jama'a, ana tuhuman wani mutum da iyalina, ba abin da na sani akan wannan mutumin in ba alheri ba, kuma baya shiga gidana in ba tare da ni da shi ba. Da haka wannan abin da ake faɗa tuhuma ne. Yanzu dan Allah inda annabi ya san gaibu bai zai zo ya bayani ba, ya ce kaza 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 kaza. ‘Yan uwa,
Malam, ga salatu ladina kullifu, ga salatu ladina kullifu wanda ba su je yaƙin Tabuka ba, suka gaya masa eh ladina
na'am, ga mumtaz, ga kissar salatu da kullifu, mutane uku da ba su yaƙin Tabuka ba. Kissa mai tsawo da Imam Nawawi ya kawo ta a cikin Riyad Salihin.
Ya musu afuwa, ya musu afuwa,
Hujja ne. Ya yafe musu. Tambayan su yayi, kai me yasa baka je yaƙi ba?
wancan ya musu afuwa,
Ha, to idan har annabi ya san gaibu, to me yasa zai tambaya? Ba ya kace ya san gaibu ba? To me yasa zai tambaya me yasa baka je ba? Tunda ya san gaibu, ai ya san dalilin da yasa bai je ba.
wanda aka yi masa ƙarya inda ya san.
Eh wallahi malam, wata guda ko haihuwa.
Wasu wanda suka yi ƙaryar ma da aka yi musu afuwa, saboda da ya san gaibu zai musu afuwa, zai musu wanda suka masa ƙarya ƙarya.
Kuma wasu a cikinsu suka zo suka faɗi maganar da ba haka ba ne, kuma annabi ya musu afuwa. To inda annabi ya san gaibu, ya aka yi suka faɗi abin da ba haka ba ne kuma ya musu afuwa? Ya ce zan bar al'amarinku ga Allah sai abin da Allah ya hukunci. Ita matsalar gaibu, wato abin da 'yan bid'a ba sa ganewa, gaibu fa kayan Allah ne. Sanin gaibu fa, ko ba shi cewa sanin gaibu sai Allah, ma'ana kujerar Allah ne, matsayin Allah ne. To yaya za ka zo saboda son annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɗauko shi ka ɗora shi akan kujerar Ubangiji don ka yabe shi? Kar ka manta fa akwai Allah, akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duka waɗannan nasoshi suna nan a cike a cikin littattafai na ilimi, amma in bid'a sai su wance kala da shi. Daman shi yana daga cikin sifar ɗan bid'a, baya girmama nassi. Haka malamai suka faɗa, min sifatil mubtadi'a la yahtarimun, ba sa girmama annususu shar'iyya. Aya ta ce kaza, ba za su girmama magana aya su bi ba. Hadisi ya ce kaza, ba za su girmama magana hadisi su bi ba.
Dama duk wanda kaga yana wasa da nasi, a gaya masa nasi baya girmama nasi, ya bi nasi, a gaya masa annabi ya ce baya girmama wannan, to alama ne dan bid'a, ba sai ka je kasuwa kana nema ba, gashi a gaban ka kawai. Alamar Ahlus sunna kuma, duk inda Ahlus sunna yake in ya ga nasi yana rawar jiki, yana girmama nasi. Kuma Ahlus sunna tsoro yake ji, bai isa ba ya zo ya karanta akan nasi, bai isa ba. Kuma in ya kuskure ya kauce wa nasi, nasi zai sha raddi, waɗanda za su fara yi masa raddi na gindinsa na kusa da shi.
Almajiransa.
Wannan ita ce da'awar. Na'am. Allah ya ma albarka. Alai baba, to ka gani malam, ka gani malam, ka ji hujjoji.
Ko ina su
Ga hadisi cikin Bukhari mun karanta da ku. Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo yana yin sallah ba da najisa a takalminsa? Yana sallah da najisa a takalminsa ko?
Jibril ya zo ya gaya masa.
Yana cikin sallah sai Jibril ya zo ya ce masa, ya Rasulullahi, takalminka akwai najisa. Wallahi lokacin da aka fara sallah bai sani ba, sai ya taka ya taka ya cire takalmin a cikin sallah. Sai sahabbai ma suka ciccire takalmansu. Sai da aka idan sai ya ce da su, yaya na ga kun cire takalman ku?
Me yasa ku cire?
Sai suka ce, ai ra'ayna ka alqaita na alai, mun ga kana sallah ka cire takalmi, mu ma sai muka ɗauka nasi ne ce a daina sallah takalmi, sai muka ciccire. Sai ce, a'a, ni na zo na kabbara sallah ne ban sani ba, ashe akwai najisa, Jibril ya sanar da ni shine na cire. Don Allah ya san gaibu zai haka?
Malam ya sallah ya sallama raka'a.
Wallahi daga nan malam har isha'i sai mai ta kawowa dalilai.
Ya sallah ya sallama raka'a ta biyu. Zulai ne ce Zulai ne ce
To kaji ga wani ƙari. Annabi ya zo yin sallah raka'a huɗu ce fa,
sai ya sallama raka'a biyu.
sai sallama a raka'a ta biyu,
Ya koma can kuma je zanna.
kuma ya koma ya zauna, shi a wajensa cewa ya gama raka'a huɗu ce.
Ya yi sallah ya gama.
Sai da wani sahabi mai suna Zulyadaini yi ƙarfin hali ya zo ya same shi ya ce, ya Rasulullah, a nuqisa ko a qusirati salat aw nasit?
Ƙarfin hali. Hal qusratis salatu aw nasita? Salatu aw nasita. Sai ce ma an saitu wala qusita.
Wai Allah ne ya turo a cikin sallar nan ya ce a rage ta ta zama raka'a biyu, ko dai mantuwa kai?
Ya ce ba ɗayan biyu.
Manzo Allah ya ce, lam ansa wa lam tuksar, ni ban yi mantuwa ba kuma ba a rage ta ba, ban manta ba kuma ba a rage ba.
Ko ba rage ta ba.
With confidence ya faɗa. Sai Zulyadaini ya ce, bala inna ba'da dhalika qad waqa. Bala, ai kam lalle haka ne, ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu ya faru, ko dai ka manta ya Rasulullah, ko kuma dai Allah ne ya rage ta.
Ko kuma an rage ta. Sai ya juyo baya ce
Malam har annabi ya tashi daga inda ya sallah har ya koma irin amudin nan ya je ya zauna. Malam ashe sallah kan mai raka huɗu ne annabi ya abin kuma aka yi bayani kuma bai san yayi ba.
ya ce asadaka Zuliyadaini.
Sai da ya dawo fa ya tambayi sahabbai ya ce, a sadaqa Dhul Yadaini, abin da Zul Yadaini ya faɗa gaskiya ya faɗa? Suka ce ƙwarai ya Rasulullahi, kwarjininka ya sa ba mu iya maka magana ba. Haka mutane ku bi nassi ku huta, ku bi karatu ku zauna lafiya. Amma in za ku kwana ku ƙare rayuwarku kuna taro, kuna waƙa, kuna cewa annabi ya san gaibu, duniya tana ganin ku a kunyata ne. Kuma ba wannan ba ilimi ba ne, sunan wannan mai son zuciya ne. Ko da ka kawo wani dalili wani ya faɗa, to wannan dalilin naka bai da ƙarfi, wanda ifi shi ƙarfi ya danne shi. Haka abun yake. Allah ka ƙara mana ilimi, Allah ka ƙara mana fahimta, Allah ka ɗora mu akan daidai. Ku yi haƙuri, karatun ya tsaya a nan saboda yau fafatawa ne ake tsakanin bid'a da sunna. Dole sai an bi a hankali, an yi dalla-dalla. Yawwa.
Karatun ko ya fito fili ma.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.